Masifar So, littafi na takwas. Rungumar ta ya shi ma hawaye yana zuba mishi, ya ce, "I'm so sorry, na ji zan yi ƙoƙari na nema na ga in zan iya mantawa da ita na barta, amma a gaskiya Tima da kamar wuya." Alhamdulillah, a littafi dai gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu kuma za mu ci gaba da labarinmu cikin littafi na takwas ɗin. Yusuf da Labiba kuwa sai ƙarfe 5 suka tafi gidan Momi. Zuwa lokacin Labiba ta sake, domin ko Yusuf ya yi ƙoƙari wajen sa ta farin ciki. A nan ne ta ga kayanta da na Sumayya da na Safna da ta ɗauko daga gidan Zara. Ƙarfe 8 na dare Kamal ya shigo gidan, dare ɗakin Momi ya tafi, inda ya ganta da Safna suna ninke sabbin kaya. Momi na ce mata, "Zaki je ki kira min Labiba ne?" Ta ce to. Za ta fita ta gaishe shi, ya amsa da kulawa, ya gaida Momi. Ta kura masa ido ganin yadda ya zama wani irin yanayi, ba shi da maraba da mara lafiya. Da tashin hankali ta ce, "Me zan gani haka Kamal? Me ya same ka? Me yake damun ka ka zama haka Kamal?" Labiba ce ta shigo da sallama, idan ta ya sauka akan Kamal, gaban ta ya faɗi. Momi ta amsa sallamar ta, ko gigin kallon ta Kamal bai yi ba. Ya kalli Momi ya ce, "Ba wani abu ne yake damuna ba Momi, sai soyayya. Na kamu da santa Momi, ban san ya zan yi ba. Momi, please ki taimaka mini, ina son ƙara aure." Kuka Labiba ta rushe musu da shi, wadda dukansu sai da suka juyo. To fa ba wadda zai gane wannan lamarin da ke faruwa. Dukansu suka zuba mata ido na wani lokaci, lokacin da Momi ta kamo ta tare da cewar, "Menene Aisha, me ya same ki?" Lallai kam muna nan a cikin littafin Masifar So, littafi na takwas, littafin Rahama na Lele. To fa ta ce, "Don Allah don Annabi Momi, ki roƙe shi ya bar Zara ta huta ita kadai, tana son shi, akan menene zai tarwatsa mata farin cikin ta? Momi, kar ki bari ya mata kishiya, don Allah Momi na." Momi ta yi murmushi, ta gano ta hango tsoro ƙarara a idanun Labiba, ta gane tana son yar uwanta, tana taya ta kishi ne. Momi kenan, Labiba ta kanta take. Ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba zai mata kishiya ba." Kamal ya ce, "Kar fa ki mata haka Momi, kar ki mata alƙawarin da ba zai yi ba. Dan ki kwantar mata da hankali, kar fa ki haka, ki gaya mata gaskiya, domin aure na babu fashi. Muddin fa ban yi auren nan ba Momi, to tabbas zan iya mutuwa." Momi ta harare shi, ta mai da kallon ta ga Labiba wanda ta ƙara bolon kukanta, ta ce, "Ki daina kuka, ki share hawayenki, ba zai ƙara aure ba." Ta ɗaga mata kai alamar ta ji. Momi ta nuna mata kaya ta ce, "Maza ki ɗauka naki ne, wancan kuma na Sumayya ne, ki je ki jera su a cikin akwatin ku. Allah ya amfana." Ta kwashe ta fita. Sumayya ne ta kai ma kayan nan, ta koma falo tana jiran fitowar Kamal don ta bashi haƙuri ya bar ta. Momi ta kalli Kamal ta ce, "Kai wata irin soyayya ce wacce za ta saka ka ƙara aure nan kusa?" Ce, "Momi kenan, kin san abin da ake kira da masifar so?" Ta ce, "Eh, na sani mana." "To wallahi ni tawa masifar son Momi ta wuce yadda kike tunani, ta fi masifar so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Momi ta nana ta sau uku kenan. Ta ce, "Tabbi, to ta ya aka yi ka bari masifar so ya kusanto ka?" "Ni ma ban sani ba Momi, kwanciyar hankali na shine na same ta, na aure ta, aurenta shine farin cikin ruhina." Momi ta ja numfashi ta ce, "Yusuf yana cikin damuwa, na mishi tambayar duniya ya ƙi min komai, ka san yana da zurfin ciki, gashi kai kuma ka zo min da masifar san wata, shi kuma wai ya kusa yana cikin damuwa. Ya kuke so na yi da raina ne? So kuke damuwar ku ta illata ni? Ya zan yi, ya zan yi?" "Addu'a zaki mana," Kamal ta ba ya bata amsa kai tsaye. Shiru can ta kama hannunsa ta ce, "Ka taimaka min ka kwantar da hankalinka Kamal, domin na san baka iya shiga tashin hankali ba. Dan Allah ka mere in samu nutsuwa ko da daga gare ka ne." Tausayin mahaifiyar shi ya kama shi ya ce, "Na ji Momi, amma fa a gaskiya samun Aisha shine farin ciki na, shine kuma samun nutsuwa ta. Sunanta kenan?" Ya ce, "Sunanta kenan." "To ka bani lokaci zan yi tunani, sannan gobe ka kawo mini Zara." "To shi kenan." Har ya kai ƙofa ta ce, "Ka je ɓangaren Yusuf ka kira min shi." Ya amsa da to ya fita. A falo ci karo da Labiba, sai kawai kaiwa da komowa take yi, hawaye na zuba. Wuce ta kawai yayi shirin yayi shashin Yusuf nan, ta bi bayansa tana mai kuka. A falon Yusuf suka yada zango, tsabar jin yadda kukan nan nata yake mishi zafi a ransa ne ya ma manta Yusuf ya zo kira Momi, ya zo kira wa Momi, sai kawai ya zauna akan kujera. Ai kuwa Labiba ta masa zaman dirshan, ta tankwashe kafafu tana mai bashi haƙuri. Gefe guda Yusuf na kwance kan kujera, tunanin Labiba ne ya mishi yawa, ya zai yi da su? Sai kuma ya gansu sun zo inda suka zube a ɓangaren shi. Yanda ya fusata san ba su ma lura da shi ba, wai an ce hankali shi ke gani. To na Kamal dai yana da na Labiba ya tafi garin Jos wurin Mrs. Rufa'i domin Kawo musu agaji. Zuba mata ido Kamal yayi yana ji a zahiri kallonta yake, a baɗi ne kuma tausayinta yake ji, domin shi kam dai ya gama tafiya duniyar tunani. A ganinsa da ita matsayin ma'aurata kawai yake yi. Ƙara bolon kukanta da ta yi ne ya sa shi ya ankara da ita. Dan Allah dan Annabi, baby, ki bar ni na ji da masifar sanyi da kika jaja mini, kika caza mini. Ki bar ni in ji da shi, shi kaɗai wanda yake ƙara mini bala'i. Kukan ke na ƙara tar min da hankali. Cikin kuka ta ce, dan girman Allah ka janye soyayyarka a gare ni. Zara ta yi mini komai, ta ina ka juye da wannan soyayya ka ƙara ta akanta? Ina son ‘'yar uwata, dan Allah kar ka tarwatsa mata farin cikinta. Wallahi ba zan taɓa barin ki ba, baby. Rushewa ta ƙara yi masa da kuka ta ce, ba na son ka, dan akwai wadda nake so yanzu kuma shi zan aura. Ya ce, haba, yaushe kika fara son shi? Ta ce, da daɗewa mana. Ni dai ba zan aure ka ba. Duk da Kamal yana cikin wani hali, haka bai hana shi murmushi ba. Kin yi kuskure da kika so ma san shi, kuma ni ma kin yi kuskure da kika fara sona. Na riga na ganki da yarana a cikin mafarki na. Kina nufin a titi zaki haifa min su kenan ba tare da mun yi aure ba? To idan haka ne, bismillah. Kallon shi ta yi a firgice, ta ƙara rushewa da kuka ta ce, ai mafarki ba gaskiya ba ne, kuma ni ba ne ka gani ba, Zara ka gani. Kuma hannunta ya kamo hannunta ya ce, wallahi wallahi ke na gani. Gara ki fahimce ni, mu gina rayuwarmu mai daɗi da tsantsi da garɗi. Na san za ki buɗe mana wannan rayuwar ne mu yi ta a cikin kwanciyar hankali. Cikin kuka da shagwaɓa haɗi da harara ta ce, ba na son ka, ban san ba na son ka. Baka ji ni ba ne? Ya sake hannunta ya kama fuskar ta ya lashe hawayenta tare da cewar, ni ina son ki, ina son ki. Ya faɗi haka yana mai kwaikwayon muryanta, tana hawaye yana lashewa. Nashi hawayen suna sauka a ƙirjinta, suna kallon ƙwayar idanunsu inda ta daɗa tiltilo hawayenta yana lashe mata su. Babbar magana. Wani kuka ne ya ƙwace wa Yusuf, wadda matarsa Mufida da ta rasu ma bai taɓa jin irin yanayin da yake ji a yanzu ba. Ya rintse ido, hawaye mai zafi na zubo mishi yayin da hankalin shi yayi masifar tashi. Labiba da Kamal suka kalle shi, suka dawo da kallon su ga junan su. Labiba ta taɓe baki za ta rushe da wani kuka mai tamkar ƙara ma Kamal ne, inda ya ankara ya sauri rufe mata baki da ƙirjinsa. Nan kuwa ta shaƙi sassanyar ƙamshin nan nashi tare da limshe ido ta yi lif a ƙirjinsa. Haka ta ci kukanta. Ya ce, me isanta, me kike so yanzu na miki? Ta ce, ba na son ka, ka rabu da ni shine abin da zaka min. Zan rabu da ke amma da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine idan har kin yadda zaki amshi soyayyata, mu dinga soyayyar mu duk lokacin da nake son jin muryar ki zan ji. Sannan idan na zo taɗi za ki fito mu yi hira. Idan kin yarda da wannan sharaɗi, zan janye maganar aure, zan zauna da Zara ita kaɗai zuwa ƙarshen rayuwata. Ta ɗago da kanta daga ƙirjinsa ta ce, idan na yarda, ka yi alƙawari ba za ka aure ni ba? Ya ce, ni kuma na miki hakan ne, shikenan, na yarda, shikenan. Ba ni mu kashe. Take ta bashi hannu suka tafa su kai dariya. To shikenan, bari in tafi. Ya faɗi haka yana miƙewa. Ta ce, to ka gaishe mini da Zara. Ya ce za ta ji. Yana fita ko kallon Yusuf ma bai ba, domin ya manta da yana ɗakin ɗin. Ita ma sai a yanzu ta tuno, ta juya ta kalle shi Yusuf wanda yake hawaye, ta ce, Yusuf, kaga sai mu yi auren mu yanzu ko? Tunda ya ce ba zai aure ni ba. Ta faɗi maganan cike da shagwaba. Ya zuba mata ido kawai. Ganin hakan ne sa ta tashi da niyyar zuwa gare shi. Nan kuwa cikin fusata ce, idan kika ƙari so gare ni sai na ɓalla miki hannu ko ƙafa. Tsayawa ta yi tana kallon sa, ya hurga mata mugun kallo ce, ki bi shi. Ta ce, me zan yi masa to? Ya ce, ki je ki ce masa baki yarda da sharaɗin ba. Saboda me? Da masifa ya tashi ya hayayyako mata kamar zai tsinke ta da mari, ya ce, ke wata irin wawuya ce da zaki yarda da wannan sharaɗinsa? Baki san wayo ya miki ba, yana ƙara dulmiyar da ke a cikin son shi ne. Ganin yadda ya taso mata kamar zai dake ta ne yasa ta fashewa da kuka. To koma dai me, tun da yayi alƙawarin ba zai aure ni ba, ai babu wani abu. Yusuf ko inda ya da fusata yana ƙoƙarin cire bel ɗin wandonsa wanda yake ƙoƙarin cirewa. Idan baki ji ba, baki je kin gaya masa ba, baki yarda da sharaɗin nan ba, sai na zane ki ana na ɓaɓɓalla ki. Da gudu ta fita daga falon nan. Yusuf ya dafe kai, hawa yana zubo masa. Labiba na fita ta yi ɗakin su Sagna abinta tare da cewa lallai ma ya Yusuf ɗin nan, in je in ce mishi ban yadda ba, ya fusata ya gaya ma Zara. Ta yi lub a gado abinta har bacci ya gaba da ita. Yusuf kukansa ya sha, sannan ya ba wa kansa haƙuri domin ya yi wani tunani ne zai je ya roƙi yayan nan nasa ya bar masa Labiba kawai. Can dai da ya ga shiru Labiba bata dawo ba, dan ba haka ya so ba, kawai sai ya ɗakin su Sagna. A nan kuwa ya hango ta tana bacci hankali kwance. Ya yi kufa ya ce, za mu haɗu ai. Sagna ta ce, da waye? Ya Yusuf ya ce, ko ma menene kika je sai kin tambaya ne. Ya faɗi haka a fusace ya fita. To ka yi haƙuri, tsaki ya ja.
Ƙarfe 2 na dare Kamal ya kasa bacci saboda kowane juyi da zai ganin Labiba kaɗai yake. Al'amarin da ya dami zuciyarsa kenan, don haka ya tashi ya je kawai yana hawaye. Ya sani shi dai ya riga ya faɗa ne, ya faɗa mata ne, kuma ya faɗa tarkon masifar su. Zara ta tashi ta ce, "Ikon Allah." Ya kalle ta, ta son koyar da kanta ita ma sai ga hawaye. Ta ce, "Wace ce ita ne? Aisha, Sadiya, Maryam, Salma ko Jamila? Na san tana ɗaya daga cikin waɗannan sunaye saboda sun fi ba wa maza matsala a kansu waɗannan sunaye da na lissafa ma: Aisha, Sadiya, Maryam, Salma, Jamila. Ka faɗa mini." Shiru ya mata domin shi a yanzu ne ya ji kunyarta, domin ta yaya ma za a ce zai iya ce mata Labiba yake buƙata? Zuwa yanzu kan na yadda ka aure ta, shikenan. Ya zo ya ɗaga mata kai alamar eh, za ka yi ko? Ta juya ta kwanta abinta. A hankali ya kwanta ya rungumo ta. Washe gari su Labiba suka gama shirin su tsaf, ashe kuwa suna yi Kamal da Yusuf su ma suna nasu. Sagna ce ta shigo ɗakin Yusuf tana cewa, "Ya Yusuf, su Anti Labiba sun gama shiri, ka zo mu yi sallama, direban mu ne zai kai su." Ya ce, "Ki kira min Labiba ta zo." Ta fita tare da amsawa da to. Labiba na zaune a gaban Momi tana danna wayar ta. Sagna ta ce, "Anti, wai ki je, ya Yusuf na kira." Momi ta kalli Sagna da sauri ta ce, "Yusuf?" Ta ce, "Eh." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ki tashi ki je maza." Nan Labiba ta tashi, a falo ta tarar da shi ta ce, "Ya Yusuf, gane." Hararanta ya ce, "Me na ce miki jiya?" Gabanta ya faɗi, sai yanzu ta tuno da yadda suka yi. Ta so kai ta ce, "Ni dai, ni dai." Sai kuma ta yi shiru tana kallon shi, ta yi kifi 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 da ido. Da kai ne ya cika ya kama shi, sai ya ce, "Shikenan." Sai na tsole idon ne. Ta sun koyar da kanta ta ce, "To da Allah dan Annabi ne fa kai haƙuri, haƙuri, haƙuri ɗaya zan yi miki shine ki blocking ɗin nambar, ki blocking na namban sa. Idan ya zo gare ki kar ki kuskure ki fita ki kula shi." Kallon shi ta yi, nan ne ta gano kishi ne ke yawo a idonsa, don haka ta turo baki gaba ta ce, "Ai dama ba zan fita ba bare in kula shi." Da murna ya ce, "Yauwa ne tsuwata, kar ki kuskure ki kula shi, kin ji ko? Bana so." Ta ce, "Shikenan." Kama hannunta ya kawai ya kissing ɗinta ya ce, "To ni fa yanzu zan kai ku." Ta ce, "To shikenan, mu tafi." Suka je ragonin sha'awa, suka je wurin Momi. Ya ce, "To Momi, ki hutar da direba, ni zan kai su domin ina son zuwa gun kaka." Ta ce, "To shikenan, ba shakka hakan yayi kyau. Yanzu ya Kamal da Zara za mu muke jira." Ya ce, "To bara in zaga bayan kun kafin su zo." Ta ce, "To shikenan." Dan ta gane wajen hutawar gidan yake nufi. Yana fita ko Kamal da Zara suka shigo bayan sun gaida Momi. Ya kalli Labiba da ta yi wani shegin murmushi ya ce, "Yau sai tafiya gida ko?" Ta ce, "Eh." Limse ido kawai domin jin kalmar eh ɗin nan har cikin ransa. Momi ta ja Zara ɗaki. Abin da ya bawa Kamal dama kenan ya mishi daɗi. Da sauri ya matsa ga Labiba ya ce, "Baby na, kin tashi lafiya?" Turo baki ta ce, "Lafiya lau, kaifa?" Ya ce, "Ni ina zan tashi lafiya bayan tunanin ki ya gama ɓata min zuciyata, kuma kin shiga bani da aiki sai tunaninki. Jiya har mafarkin ki na wanda ya ƙara min son ki." Ta faɗi haka tunanin zucinta da take yi. Ya ce, "Allah baby na." Ta ɗan zaro ido ta ce, "Na ce wani abu ne?" Ganin ta shiga wani yanayi ne ya sa shi cewa, "Baki ce komai ba fa." Shiru kawai suka yi na wani lokaci can ya ce, "Ina so in kai ku, ko zan dinga ganin fuskar ki ina jin daɗi." Murmushi ta ta rufe fuskanta ta ce, "Ganin ka shine farin ciki ruhi na." Ya ce, "Zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata." Ta ce, "Ni ma haka." Shiru suka yi na wani lokaci dukansu, inda yana hango ta a cikin gidansa, yayin da ita kuma ta ce, "Na shiga uku ne Labiba, tabbas ni zan ci gaba da biye wa ya Kamal da amsar kalmominsa ne. To lallai kam in na ci gaba da biye mishi, to masifar san shi zai kashe ni." Momi ta kalli Zara ta ce, "Haba, ko ke fa, ke kuwa Zara, wani irin sakaci kika yi da har mijinki ya faɗa a tarkon son wata? Menene baki masa da har wancan ta ja hankalin shi?" Ta ce, "Wallahi Momi, kaddara ce ta kusanto ni, dan ba abin da na rage shi da shi. Yanzu haka na bashi goyon baya ya aure ta, amma ina son gaya mishi ko da zai yi komai ya bari sai na haihu." Ta ce, "Shikenan, ba zan ƙi ta take wajen bai ra'ayin mijinki ba. Kin kuma burge ni da kika kawo wannan tunani. Allah ya sauke ki lafiya, amma ki ƙara zage damtse wajen jan hankalin mijinki ko zai canza ra'ayi." Murmushi sai tare da cewar to. Kamal da Labiba suna hira inda cikin zuciyarsu suke jin ƙaunar junansu. Momi ta kira Yusuf a waya ta ce, "To kai fa ake jira." Ya ce, "To." Ya ce, "Waye zai kai su?" Kan Momi ta yi magana Yusuf ya shigo inda ya gaida yayan nashi. Zara ta kafe shi da ido tana cewa, "Ka bari direba ya kai su mana." Harara ya galla mata tare da cewar ba zai yiwu ba. Momi ta yi murmushi. Sagna da Safna suka fito daga ɗaki. Sagna ta ce, "Gaskiya ban ji daɗin tafiyar nan taku da za ku yi ba, Anti Labiba." Sagna ta kama hannunta ta ce, "Zan yi missing ɗinki." Labiba ta ce, "Kar fa ku damu." Bayan.
Bayan kuma muna tare. Haka suka loda kayan su a motar Yusuf wadda Momi ta shirya musu 19 ta arziki. Suka yi sallama da juna suka cakale zuwa garin Kano. Ko a motar soyayya sosai Yusuf ya buɗe wa Labiba shafin ta soyayya, tana cikin jin su cike da sha'awa take murmushi. Labiba kuwa tana biye mishi ne lokacin da take so ta dawo ta daina biye mishi. Bacci ne ya awon gaba da ita cike da damuwan da take ciki. A haka suka iso lafiya hankali kwance. Inna da ya Usman ganin su kawai suka yi murmushi suka yi kamar menene. Inna da faɗa take ce wai lalle kam kun yi kyau yaran nan, kamar ma ke Labiba. Haka Rukayya da mama inda suka dama musu fura da nono mai sanyi. Haka suka gama komai, suka gama har gida. Nan fa Yusuf ya ci ya ƙoshi inda ya kora da nono, sannan fa suka keɓe shi da Labiba. Ta ce yanzu sai gidan kaka. Ya ɗauka ya ce ƙwarai zan yi mata kwana 2, kin ga jibi sai in tafi. Ta ce to shikenan, ka gaishe mini da ita. Ya ce yanzu dai zan ƙara roƙon ki dai. Ta ce ina jin kai. Ce ki mini alƙawarin ba za ki yarda da ya kamala ya ganki ba a duk lokacin da ya zo, ko da za ki yi tafiya kar ki fito gare shi. Ta ce na ma alƙawari, damuwarka kenan? Ce ƙwarai kuwa. Kallonsa ta yi da kyau, lallai kam kishin Yusuf ya fara damunta. Kana da kishi sosai Yusuf, idan ban yi kishin ki ba kishin waye zan yi? Ya faɗi haka a fusace. A shiru kawai ta yi. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Masifar So, littafi na 8. A gefe guda kuwa a can garin Abuja, lokacin da Yusuf ya koma bai zame ko ina ba sai ofishin Kamar, inda ya same shi yana ta tunanin aikin Labiba. Ya ce sannu da aiki. Ya ce yauwa, da fatan ka dawo lafiya. Ce lafiya kalau, ya kaka? Tana gaida kowa. Yaushe zaka je ma? Ta ce. Kamar ya murmushi ya ce kaka ne ko rikici? Shiru suka yi na wani lokaci can dai Yusuf ya ce ya tashi da niyyar tafiya. Kamar ya kira shi domin ya dawo ya zauna. Ya ce na lura akwai abin da ke damunka, za ka iya faɗa mini? Ya so sake ya ce babu komai. Kamar ya ce shikenan, kar mu kai ga haka, da Allah ka faɗa min, ban san damuwarka. Ya ja numfashi ya sun koyar da kai ya ce yaya ban san yaushe na kamu da santa ba, ita nake nema, don Allah ka taimaka min, ka taimaka min na aure ta. Yana kaiwa ƙarshe hawaye ya fara zuba. Kamar ya kura mishi ido, gabansa na faɗuwa inda ya taɓa fuskar Yusuf ya dangwalo hawayensa ya ce yau kake kuka Yusuf, kai da kanka? Yaya kusan kullum sai na yi kuka a kanta. Wace ce ita? Ya kalle shi kaɗan ya ce Aisha Labiba. Rinsa idanu Kamal ya yi haɗe da dafe kanshi saboda tashin hankali bai ƙara bayyana a gare shi ba. Yusuf na lura da hakan ɗin ya ƙara cewa santa ne zai ni cikin tunani da damuwa da tashin hankali, ka taimake ni yaya, zan iya mutuwa a kanta wallahi. Zuciyar ta tawa ce ni kaɗai, domin idan na bar maka Labiba ba za ta iya jin daɗi ba har abada. Ni ne mutumin da yake ranta, ni ne zan mallaki gangar jikinta, ni ne ƙani, ni ne wadda take buƙata. Zuciyarta tawa ce ni kaɗai. Idan har na bar maka Labiba ba za ka taɓa jin daɗin zama da ita ba har abada. Ni ne na dulmuyar da ranta, ni zan mallaki gangar jikinta, ni ne nake son ta ƙanina, amma ban da zuciyarta. Ina son ka, zan iya sadaukar maka da soyayyar Labiba ko da ni ɗayan zan rasa rayuwata. Kamal ne ya faɗi haka lokacin da yake jin wani irin yanayi har cikin ransa. Da hawaye ya kalli Yusuf ya ce ka je ka yi iya ƙoƙarin ka, zan bar maka Labiba, ka yi ƙoƙarin neman zuciyarta. Da murna ya tashi ya rungumi yayan nashi ya ce ina son ka yayana, Allah ya bar min ka. Ya gyaɗa mishi kai ya fita. Lallai kam ni ko cewa na tabbi, anya hakan zai yiwu kuwa? Ba ruwana, ku dai kasance da Rahama a cikin littafin Masifar So. Kar ku damu, za ku ji bayani. Kamal ne ya bi shi da kallo da gaskiya ji daɗin a ransa inda ya ga farin ciki a gun ƙanin. Sannan kasa aiki ya inda ya dawo gida yana son ya jinyar kansa. Da Zara ta shigo bedroom ɗin shi, ganin shi ta yi da zazzafan zazzaɓi. A rikice ta tambaye shi me ya dawo mishi wannan zazzaɓi. Ta faɗa mai me ke damun shi, ta bashi maganin zazzaɓi ya karɓa ya sha. Ya ce na rasa ta Tima, na rasa ta. Ta ce wace ce? Ce Aisha. Ta ce au, dama sunanta kenan. Ita kuma na rasa ta har abada ba. Da zaro ido ta ce yanzu kana nufin ka sadaukar ma wani ita kenan? Ya ce ƙwarai kuwa, ga ma kin sa sai kawai ta tsaya tak ta faɗa tunani. Ya ce ya dai? Saurin gyara kanta ta ce babu komai, yanzu dai ka fasa auren ka kenan? Rintsa ido ya ce na fasa. Gefensa ta zauna tana kallon sa. Yusuf an samu abin da ake so, murna kawai yake yi domin yana ganin yayi maganin matsalarsa. Momi ta kalle shi ta ce kwana biyu ban ga farin cikin ka irin na yau ba. Ya ce momi, yau dai na yi maganin matsalata. Ta ce meye matsalar taka? Ya ce na samu Na sama miki sirka. Ta kalle shi da mamaki ta ce, wace ce wannan? Ce Aisha Labiba yarki. Cikin mamaki da farin ciki ta ce, amma na ji daɗi ka biya ni Yusuf, kuma ko da ba za ka zo min da wannan baka zo min da wannan batu ba, na yi alƙawarin aura maka ita dama har raina. To gashi kuwa na zo miki da wannan batu, sai ki bani tukuici. Hakan kuwa aka yi, suka gama wannan. A ɗaya ɓangare kuwa, kwanci tashi aka ce asarar mere. Bayan watanni 4 da kwanaki da faruwar haka, tun daga wannan ranar da Kamal ya sadaukar wa Yusuf da soyayyar Labiba, bai yi gigin kiranta a waya ba. Allah sarki, dan haka Allah har ga Allah ya bar masa amanarsa. Duk wani abin da zai yi domin ya kori soyayyar Labiba ya yi, amma abin ya ci tura. Sai kawai ya ga kamar ma ƙara mishi masifar santa ake yi. Lokacin da ya kalli kansa, ya kulle kansa a ɗaki, ya yi kuka san ransa domin ya lallashi zuciyar shi. Zara na kallonsa kawai ta bi shi da namujiya, amma duk da haka bai mata ba. Bata manta da ranakun al'adun Labiba ba, shi ma bai manta ba, domin yana ba wa Yusuf maganinta. Yusuf zirga-zirga yake yi domin kusan kullum yana kan hanyar garin Kano ne daga Abuja. Yana ƙoƙari sosai wajen ganin ya cire wa Labiba soyayyar Kamal. Ya sani duk alaye take masa wajen nuna yanzu shi take so, amma ya san har yanzu tana son yayan shi ba kaɗan ba. Momi ta yi madadin su Kamal maganan soyayyar Yusuf da Labiba da kuma batun son akai kuɗin aure da saka rana, abin da ya mishi daɗi sosai. Don haka ya tada yan uwa inda suka tafi Kano, yana so su je su ga gidan su Labiba. Hakan ko aka yi. Nan ko baban Zara da Usman suka yi musu na'am da batun nan, musamman da aka tambayi Labiba ta ce tana son Yusuf. Da haka aka saka ranar aure watanni 2 masu zuwa. Al'amarin da ya daɗa hautsi na Kamal da Labiba kenan, wanda a wannan rana ba su yi bacci ba, tunani ne ga junansu da suke ciki. Labiba ta kasa jure tunani, don haka kawai ta ɓare baki tana ta kuka son ranta. Washe gari sai ta tsinci kanta da kiran Kamal, yana ɗauka ta rushe mai da kuka. Yana jin ta yayi shiru, ya kasa mata komai. Can ya fara ƙoƙarin wani irin yanayi saka mishi ciwo, ya saurin cewa, menene ya faru baby? Ta ce, yanzu ya Yusuf shine zai zamo miji a gare ni ya Kamal? Ta ce, haba haba ya Kamal, dan Allah ka ce wani abu, zuciyata tana zafi, za ta iya fashewa ce. Please my baby, ki taimaka ki kasance cikin nutsuwarki. Tashin hankalinki shine tashin hankalina. Ki yi addu'ar Allah ya fidda mu daga wannan masifar. Cikin sanyi ta ce, ba damuwa, shikenan, ki dan yi dariya dan Allah in ji ko zan samu nutsuwa. Sai ta sake masa murmushi, shikenan, na gode sosai. Murmushin farin ciki ta yi wadda yake haɗe da kuka. Yawwa baby na, albishirin ki. Ta ce, goro, sai kin share hawayen ki zan faɗa miki. Da sauri ta share hawaye kamar tana gaban sai ce, yanzu nan yar uwanki Zara ta haihu. Da sauri ta ce, dan Allah da gaske? Wayo daɗi zai kashe ni. Me aka samu? Ya ce namiji. Ta ce, da waye kamata? Ce ki tanka mana. Ya ce ki tanka, shikenan. To sai hana yi tunani. Yayi murmushi ya ce, a zaune nake ma baby, zan so yayi kama da kai. To shikenan, kamar mu ma ɗaya, kin canka. Har ransa ya ji daɗin dariyar ta ce, baby ta ji sunan har ranta. Ta ce na'am. Ya ce, wani suna kike so a sa mishi? Ta ce, ni dai sunan ya Kamal nake so. Ya ce, ke ina cikin ofishi na yanzu haka, ita kuma tana can tana hutawa. Baby yana hannun su momi. Zan ji daɗi idan ya samu nutsuwa a wannan lokaci. Ki faɗi ra'ayinki akan bebin nan. Da kyau baby, ra'ayinki shine nawa. Numfashi da ja tare da cewar, to a sa mishi Muhammad Sauban. Ya ce yayi yayi my baby. To yanzu ya za a yi da batun zuwan mu? Ya ce yadda kike so haka za a yi. To shikenan, za ta zo wanka gida ne? Ya ce yaushe kike so su zo garin Kano? Ko yau za su zo? Ta ce za su yi kwana 3 in ya so sai su zo, an gama. Ta ce amma sai kuma ta yi shiru. Ya gyara zaman sai ce, amma me, dan Allah kar ki faɗa mini, ki faɗa mini. Ta ce to dama ina son na ganka ne. Ta yi magana da sanyin murya. Ya yi shiru. Ta ce amma kuma. Ya yi saurin katse ta da cewa, yaushe kike son gani na? Ta rimshe idanunta, zuciyarta na cewa ki ce yanzu, amma ganin rashin dacewar haka yasa ta ce, ina son ranar da za su zo ya kasance ina son ganin ka. Ya yi murmushi domin ya gane faɗan hakan kawai ta yi, amma ba haka ba ne a ranta. Ya ce to Allah ya kai mu. Ta ce amin. Suna ajiye waya jiki a sanye. Rukayya ta ce, da waye kike waya? Ta ce da ya Kamal ne. Ta ce na ji kina murna kamar Zara ta haihu. Ta ce ta haihu, namiji ai ta haifa. Da murna Rukayya ta ce amma mun ji daɗi, Allah ya raya. Ta tashi ta zari gele ta yi gidan da niyyar zuwa gaya wa inna inda ta mata komai. Kwanaki 3 suka yi kuwa su Zara suka diro Kano, har da Momi a gidanta sun sauka inda ta gama komai suka yi shashin kaka. Nan ko minti 5 ba ai ba Labiba da Sumayya suka yi gidan din. Jariri na hannun Labiba ta ki ba wa kowa. Sagna da Safina suna makale da ita tare da faɗi Yau dai ga mu ga Anti Labiba. Ta ce, "Na yi missing ɗinku sosai." Yusuf ne ya shigo ya zaro ido ya ce, "Lallai da gaske kam, tun da dai ga ku." Labiba ta ce, "Me ya faru?" Ya harare ta ce, "Wato na ce miki hadda ne akan hanya, kuma a gare ki in zan fara zuwa, shine kika gudo nan saboda zumuɗi." Ta ce, "Haba, mene haka? Ka yi haƙuri, ka san dai ba zan iya zama ba tare da ban ƙara ko minti guda ba a wajen zuwa gun baby." Ya ce, "Ai gashi kin gan shi, ki tashi mu je domin na dawo da ɗaukin ganin ki ne, ina son hira da ke." "Kai ya Yusuf, ni ban gama ganin shi ba fa." Ya mika mata hannu alamar ta bashi, ta turo baki ta bashi. Direct kan cinyar Zara ya ajiye baby. "Sai ki ji da shi domin nutsuwa ta tana nan ta ji da ni nema." Mugun kallo Zara ta jefe shi da shi, bai lura ba ya ja hannun Labiba suka fice. Su Sagna suka yi dariya. Wajen shakatawar gidan nan suka je suna soyayyar su. Zuciyar Labiba tana muradin son ganin ya Kamal, sai kawai ta ji, sai dai ta ji Sumayya ne tana tambayar Zara shi din. Sai kawai ta ji ta ce mata bai samu zuwa ba domin a yau ɗin nan ne ya tashi baya jin daɗi, tana gani ma sai bayan suna zai zo. Labiba ta ɗan yi sake domin hankalinta ga baki ɗaya ya tashi. Ai ko kifewa ta yi ta kira namban shi domin ta ji ya yake, ta ji shi a kulle. Kiran duniyan nan ta yi yaƙi shiga. Yau Asabar da ya kama, kuma yau ne suna, inda aka sha suna aka rankashe abin sha'awa da jin daɗi. Gaskiya ne, duk yanda ka so ganin sunan nan ya zarta tunaninka. Mai jego ta samu kaya na nuna wa sa'a, yaro ya ci sunan Muhammad Sauban. Kwanaki 2 da yin suna, amma har yau Labiba ta ƙi jin Kamal a waya. Kuma abin da ya bata mamaki, Zara ma bata damu ba. Yanzu haka suna tare da Labiba da Zara. Ta ce, "Ni ko ya Kamal, lafiya yake shiru?" Zara ta yi murmushi ta ce, "Yana lafiya, domin ɗazu muka gama waya, wai yana kan hanya. Kin ga yanzu ƙarfe 3, ina ga zuwa 4 zai sauka." Ko ba komai hankalinta ya kwanta. Amma me ya samu lambar tashi da ya daina amfani da ita? Wannan tambayar ne da ta yi bai dace ta yi shi a gun Zara ba, ita kuma ba za ta iya tambayar ta ba. Zara ta tashi tana kallon agogo ta ce, "Kin ga zan karɓi wani abu a gidan wata ƙawata da zaran na zo da na zo nan Kano, kuma har na gaya wa Kamal ya kamata in je kafin ya ƙariso." Labiba ta ce, "Bai dace ki fita ba, ki min kwatance na karɓo miki, kar wani ya zo ya gan ki ba, ya zo ganin ki ba kenan da baby." Ta ce, "Sai ka ce masu wani irin yanayi, wankan gida na shiga." "To shikenan, ba za ki bari ban karɓo miki kenan, sai dai ni kuma kin ga gobe ne fa tafiya ta gidan, gobe ne tafiya ta wankan gida, kin san kuma innata ba za ta bar ni in fita ba. Don haka bai da Allah ki kula da Sauban, kuma kar ki bari Momi ta san bana nan." Da kallo Labiba ta bi ta domin tana tunanin maganganun nan nata ne kawai wani irin yanayi. Al'amarin da ya faru kenan a lokacin da Kamal ya iso garin Kano. Yana jiran direban kaka ya zo ya ɗauke shi ne ya ga wata mota ta faka gabansa. Wani ɗan saurayi ya fito da fara ya ce, "Yallaɓai, mu je." Kamal ya mai kallon raini ya ce, "Waye turo ka?" Ya ce, "Zara ce ta turo ni, wai direban kaka baya jin daɗi ne." Cikin rashin yarda Kamal ya shiga mota. Yana shiga wani ta baya ya rufe mishi hanci da baki, nan take Kamal ya suma. Sai me ya tsinci kanshi a wani fantamemen gida inda ya buɗe idon shi a hankali ya sauke akan mutane su biyar ne, manya ƙatti majiya ƙarfi. Kallo ɗaya zaka musu ka gano rashin imanin su. Kan yayi magana ɗaya daga cikin su ya je da gudu ya buɗe gate ɗin gidan. Wata mota ta shigo inda wata katuwar mata ta buɗe ƙofa ta fito. Ƙaramar matan ƙurawa matan ido yana tunanin inda ya santa, sai dai kuwa kan ya tuno Zara ta biyo matar wajen fitowa, Jamil ya biyo bayanta. Kamal ne ya murza idanunsa da kyau yake kallon su inda ya ga Zara. Zaran shi ce cikin shiga na riga da suke ta yi kyau sosai, ta ci tabarau sai ka ce ba kwanan nan ta haihu ba. Ta ƙariso gare shi ta zara tabarau ɗin nan ta tafa hannu, sannan ta kalli wa'annan ƙatin ta ce, "Aikin ku yayi kyau." Ta ƙara dafa Kamal ta ce, "Ka yi mamaki ko?" "To ba abin mamaki ba ne. Kamal kenan da Zara kake, ba wai gizo ba, idanunka suke maka. Ka san dalilin da yasa na sa aka ɗauko ka nan?" Zuba mata ido yayi bai ce komai ba. "Na sa a kawo ka nan domin na kashe ka. Kamal, rana ta ta biyu kenan daga zuwa na Abuja, ranar da muka je da su Labiba. A ranar da na kamu da masifar son ƙaninka Yusuf. Na rasa yadda zan yi da raina ne domin ni matarka ce. Hakan ya kasance da ni a kowane lokaci. Idan na ga Yusuf ina cikin tashin hankali. Hankalina ya tashi ba kaɗan ba tun lokacin da na tuno har abada ba zan samu Yusuf ba. Ina cikin wannan hali sai ga Hajiya Turai, maƙwabciyarmu ne, ta nuna mini wannan katuwar mata, ta ce ta zo ne ta zamo aminiyata domin ta lura ni sabuwar zuwa ce. Ni kuma na yarda da batunta ne daga lokacin ne da ta zamo aminiyar tawa. In baka manta ba ina gaya maka zan shiga gunta da nake ganin ta.
Kana gani na agun sai ka lamunce min akan na je gare ta, saboda me? Ranar da ta zo ta gani a damuwa ne ta tambaye ni matsalata, ni kuma na gaya mata ka san inda matsalar yake, wadda zan gaya ma matsalata to Labiba ce. Amma ka san kuwa ko karin hauka ne ce zai ni ba zan tunkare ta da wannan batu ba. A nan ni da Hajiya Turai muka shirya kashe ka, amma sai na haihu domin na ci riba biyu. Na farko dai idan na kashe ka zan samu Yusuf, na biyu kuma duk wata dukiyar ka za ta zama tawa domin na haihu da kai. Numfashi ta ja sannan ta ci gaba da cewa, ina gaya maka wasan da ka daɗe kana bugawa a tunanin kawai ban sani ba. Soyayyarka da Labiba, akwai wata ranar da na ce ma Labiba ni fa zuwa yanzu na fara tsanar Kamal, ina nufin wadda take so. Buɗar bakinta, ka san me ta ce mini? Gwara ma ki daina, ki daina kawai domin abin son ki ne. Tun daga ranar na fara bin tunaninta, na fara nazarinta da yanayin da nake ciki, komai abin da yake faruwa, Kamal ɗin da take so dai Kamal ɗin kai ne. A daidai wannan lokaci ne ba zan iya bar mata kai ba, saboda kai ɗin ka zo ta kowane ɓangare ka yi mini, ka kasance yadda ya kamata, ka yi babu ƙarya. To daga lokacin kuma kai gwani ne, musamman ma da na kasance matarka, na gano abubuwa da dama a game da kai. Menene yasa na kamu da son ƙaninka Yusuf? Kana wani magana wai ka kamu da masifar san Labiba. Yusuf yana cewa ya kamu da masifar santa, tana cewa ta kamu da masifar sanka. Ni kuma na ce haba dan Allah, menene za a kira ni kenan? Ina matar aure, kaga sai a ce na kamu da babbar masifan so da ta zarce taku dukan ku kenan. Ta san wani ba mijina ba ne ko kuma wani ma ƙaninka. Ni Zara ni ya dace da a kira da na faɗa masifar so, tunda ina matarka na kamu da masifar son ƙaninka, kai kuma ka kamu da masifar son ƙawata, yayin da ƙaninka ya kamu da masifar son ƙawata aminiyata. Me kuke tunani? A duniya babu abin da na tsana kamar Labiba, tsana mai muni, tunda wanda nake so ita yake so. Ba zan kashe ta ba domin tana so na, musamman yadda ta ɓoye soyayyar da take maka saboda ni, take komai saboda ni. Lokacin da ka ankare da san da take maka ban damu ba, saboda mu riga mun gama shirin mu. Amma lokacin da ka zo min da batun ka sadaukar da soyayyarka, na damu matuƙa. Don haka ne yana nufin Yusuf zai samu Labiba. Duk wannan kukan da nake yi maka, duk ina maka gwaji ne domin na ga wani irin kisa zan yi maka. Da ka nuna tausayinka shi yasa na yi maka tunani zan maka kashewa mai sauƙi, idan ba haka ba kuwa shi kenan. Amma da ka nuna min tausayi da imaninka a kaina, hakan yasa na ji zan iya sassauta maka. Zan auri Yusuf domin nawa ne ni ɗaya, sannan zan tare in yi sosai zai aure mu ni da Labiba, domin ta haka ne zan gaskata san raina. Laifinta ne ko shi ne, na yarda ta yarda da auren Yusuf. Ba zan taɓa barin Yusuf ya santa ba, don ba zan jure wannan ba a rayuwa. To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata a cikin littafin Masifar So, littafi na 8. Don haka nake cewa ku yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na 9 wadda shi ma tare suke domin jin cikakken labari. Me kuke tunani zai faru? Zai mutu kenan koya? Amsar na littafi na gaba.